Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya da fatan kowa yana lafiya. Alhamdulillah rabbil alamin. Ramadan al-karim, Ramadan al-karim. Allah ya maimaita mana tun kafin zo yoyo. Muna mishi oyo, muna mishi barka da zuwa. Barka da zuwa wata mai albarka, watan yafiya. Watan yafiya. Watan yafiya. Allah ya ba mu ikon ɗaukansa. Allah kuma ya ba mu nasara mu ƙarasar. Bi hurmatin Nabi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau fatan da nake so in bayar shine ya karimu. Ya karimu da nake so in baka. Mai gida ka saurara, in kai niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Ya karimu. Adadin kwanakin da mutum zai yi a ma'aifa, a adadin zan baka, a adadin za ka rubuta. Idan ka san kwanakin da yaro yake yi a ma'aifa, maza maza ka faɗa mun. In baka sani ba zan gaya maka kwanakin sai in wuce. Gida ba wai karatu kaɗai ba ne, ilimi daban ne, lissafi da ilimi duka ɗaya ne, amma hanyarsu daban-daban. Ba zai yiwu ka yi kana da ilimi kuma ka kasance lissafi ba, sai ka karanta ilimi daban, ka gama ka zo ka karanta lissafi. Hisab shine lissafi. Cire hindi shi kuma hatimi, hawatimi. Baka ji an ce wanda maman shi ya yi mishi addu'a. In ka je gun boka ko malami aka saka sunan, aka zane hindi, aka zane hatimin, lokacin da za a zo a sa sunan, billahi za a yi mistake. Dan addu'a ba a kama shi, ko ka kama shi ka kama iska, saboda mai uwar shi tana mishi addu'a. Sai sa aka ce mu riƙe iyayenmu da hannu bibbiyu, balle mama. Babu kamar mama. Ran kiyama da sunan mamanka Allah zai kira ka. Mu mai da hankali akan iyayenmu, ko kana da shi ko baka da shi, a kyautata musu. Insha Allah. Mutane da yawa suna WhatsApp, sai su ce su ne Malam Muhammad. In an neme ni ba a same ni ba, sai su ce su ne ko su ce ina yi. Na gaya na maimaita, zan sake maimaitawa. Yaran duk na cire su. Sai sa samuna yana da wahala. Me yasa? Idan ka sa mutum ɗaya ko mutum biyu, mutum biyar yana ƙarƙashin su, yana amfani da ni. To, abin da zai warware wannan cakwakiyan shine abu guda ɗaya. Duk wanda ya yi maka WhatsApp ko kuma ka mishi WhatsApp ya ce shi ne Malam Muhammad, sai ka ce ya yi bidiyo, ya nuna kanshi, ya ce shi ne Malam Muhammad da kuka yi magana yanzu yanzu a time kaza. Idan bai yi ba, ku yi video call da shi. Ka kalle shi mai kyau ko kuma ki kalle shi mai kyau, sai ku yi magana. Samuna yana da wahala. Ayyukan ne ba ayyuka masu sauƙi sauƙi ba ne, masu nauyi ne sun fi yawa. To mutum ya zo ya bar gidansa, ya bar garin da yake, ya zo ya zauna a hotel mai tsada, kana mara aiki. Ya riga wannan zuwa. To dole nashi za ka yi kafin nan. Nashi ya zo ya samu nauyi, dole ne ka fara, ba za ka bari ba. Shi kuma yana hotel mai tsada, kuɗi yake ta cirewa. Ka duba fa, kar ka damu, ba wai don an fara aikinka ka yi zuciya ka ringa maganganun da ba shi ne ba, saboda ka ga ba kira ka ba, ba a ce ka zo ba, ba a neme ka ba. Kai ka zo da kanka, kai ka ga kana so, za ka yi haƙuri. Mai nema, ka yi haƙuri, wataran za ka dace, insha Allah. Ya Karimu, rubuta shi ake a jikin allo. Ya Karimu, sha ake. A azumi ma za a iya amfani da shi. In ka ci sufur, ruwan rubutun kaɗan za ka ɗiga idonka na hagu, ka ɗiba kaɗan ka ɗiga a na dama. Sufur, lokacin sufur ba a sha, sai mangariba ana shan rubutu. Hanyarka zai buɗe.
Billahi allazi illa huwa ya kire mu, in kai amfani da shi zaka san Ubangiji, Ubangiji ne. Sunan nan Ubangiji yana son shi sosai. Ya kire mu. So nawa za ka rubuta? Muhammad Cewuce. Mutumin da ƙananan malamai suke rayuwa a jikinsa kuma ba sa son shi. Mutumin da waɗansu maƙiyansa suna amfani da abubuwansa suna samu kuma ba sa son shi. Mutumin da kuma mutane da yawa ba sa amfani da abun shi amma suna son shi. Mutane da yawa ba su amfani da abubuwan amma suna son shi. Dalilin me? Dalilin kyautatawa. Dama duniya in baka samu wanda bai son ka ba ko mai gaba da kai ba, har yanzu da saura. In baka samu masu yabon ka ko masu maka addu'a a ƙasa, har yanzu da sauranka. Ina cewa kar ka kira ni a waya, kar ka yi mun followers, kar ka yi mun liking, kar ka gaishe da ni. Za ka rubuta shi kafa 270. Kafa 270, ko ka ba yaro, ko ka ba almajiri, ko ka ba malami ya rubuta maka a jikin allo, kafa 270. A wanke ruwan rubutun sai a saka a flask ko gora. Idan magariba ya yi, lokacin shan ruwa, shi a lokacin kaɗan a sha. In alfajir ya yi, na mace da namiji duka ɗaya. In alfajir ya yi, ka ci sufur ka gama, kaɗan kaɗan ake sakawa a ido, a ido ne. Saboda da rana bakin ka yi ba ka cin abinci, sai sa bar a sha ba a lokacin ba, saboda me? Shi in ka sha da daddare, in Allah ya yarda, duk kai da wanda kuka yi magana ko ka nema tallafi a gun mutum ko kuma kai dai mai sayar da abu ne dai, za ka yi ciniki sosai ko da daddare ne. Da rana in ka saka idon ka ma duk kwastoman da ka gani yawanci za ku warware lafiya. Wannan babban fata wannan da nake baku ba wai na same shi da sauƙi ne fa. Kuma nake bayarwa da sauƙi saboda menene? Duniya ƙalilan ne. Ka gane duniya kaɗan ne. Ka tuna mutanen baya. Ko kuma wanda ya ce muku shi ne ni, sai ku ba shi babban tambaya ku ce ya fassara muku. Ko a waya ne. Ku tambaye shi da mugun tambayan da mai zurfi, ku ce ya fassara muku. Bare fassara ba, zai sani. Kawai ku ɗauki mishi misali. Lokacin da Annabi Suleiman ya aika huda-huda zuwa Shibai da Balkisu, ta ga wannan saƙon da ta taso za ta zo, da Annabi Suleiman ya ce aljanunsa ɗaya ya je ya ɗauko. Ai ɗaya, biyu, na uku ne ya ce zai iya. Ai na uku sai ku tambaye shi, shi mutumin me sunan na uku. Idan malamin nasarani ne, billahi zai iya kira maka sunan. Idan ya kira maka sunan, kawai ka tabbatar mutumin nan ya iya nasarani.